Ko malami kaga ya bunƙasa a duniya, son annabi ne. Mu duba Shehu Ibrahim. Mu duba Shehu Ibrahim, me yasa ake koda shi a duk duniya? Me yasa komin hasadan ka kasan malami ne? Komin hasadan sa kasan ya iya yaban manzon Allah. In dai ka san abin da ake ce yabo, ka duba littafinsa, za ka ga mutum ne wanda ya narke, ya nutse, ya ƙare a cikin manzon Allah. Me yayi? Son annabi. Har yana sifanta soyayyan shi da annabi, yana cewa kullum walailahu wa barhama mutalan bi hubbi rasulillahi. Kowa yana da lailansa. Laila abin da ka so ka mutu a kai, sai a ce majanunin abun. Ita laila wata mata ce, majanunin ta kuma ya nemi aurenta aka hana shi, sai ya haukace kawai saboda tsaban soyayya. In ya je katangan gidan ma yakan shafa, wai yana neman albarkan gidan. Aka tambaye shi, me za ka yi da katanga? Ya ce amurru ala diyari diyari laila ukabbiru zal jidari wa zal jidara wa ma hubbu diyari shagabna qalbi walakin hubbu man sakana diyara. Ai ko da kaga ina wuce gidajen nan ina shafa, ba gidan ya dame ni ba, abin da yake cikin gidan. Son abin da yake cikin gidan shi ya dame ni. Aka gan shi yana bin kare mil 3, aka ce me yasa kake bin shi? Ce na taba ganin shi a gidan Laila sau ɗaya. Shehu Ibrahim ce ni a son manzon Allah na fi majnun hauka, na fi shi hauka. Fa wa akali wa sharabi wa dini wa kala kai ga nan dai in ya narke a son annabi. Me yasa Allah ya ɗaukaka shi a duniya, ya kamba ma annabi? Allah ya ce ni ma zan kamba maka. Kuma har yana addu'a, ya ce addinin nan fa kashi uku ne, akwai ɓawo, akwai ƙwaya, akwai ƙwayar ƙwaya. Ɓawon addini shine mutum ya tsaya ya salloli biyar, ya azumi, yana tabargazansa. Ɓawon shi bai san daɗin addini ba. Idan ya kai mai imani ya ci ƙwaya, in ya kai masoyin annabi ya samu ƙwayar ƙwayan. Sai ce wala ya qishru zini hadda muhibbina bali lubbu lubbu lubbi mahana tsari. Allah kar ka sanya masoyina ya zama ɓawon addini yake ci, a bashi ƙwayan ƙwayan kuma na cikin ƙwaya. Wannan kuma kyauta ne daga Allah. Wannan ya isa a gani mai kewaye duniya. Maulidin nan da kake gani shi ya kafa shi a duk duniya. Har mutanen duniya ma ya nuna masu cewa kai annabin ku na da girma fa, ku ba shi girma. Sannan aka samu independent a Najeriya, haka ne samu Tafawa Balewa ya ce shugaban ƙasan kam Azikiwe arne ne, yana ba ranar haihuwan Isa daraja, kai ma ka ba naka daraja. Ya ce to daga yau ko na ɗauki alkawari duk ranar maulidi sai an ba da hutu. Kaga yadda ya girmama manzon Allah, Allah ya girmama.